هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Allah cikin sifofinsa tabaraka wa ta'ala, huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'an, shine yake nuna muku ana tsammanin samun ruwan sama, shine khawfan wa tama'an. Ma'ana ita walƙiya idan ta zo tana tattare da abubuwa guda biyu, ga jin tsoron tsawa, don galiban idan ka ga walƙiya to abin da zai biyo bayanta shine tsawa. Da an yi walai ɗin sai ka ji daram, tsawa ta biyo ta. Idan kuma ka ga ana walƙiya walalai walalai, to jikinka zai baka cewa lalle yau fa za a yi ruwa insha Allah. To Allah shine yake mana wannan gaba ɗaya, yurinal barqa khawfan wa tama'an, yana nuna mana walƙiya tare da jin tsoron tsawa da kuma tsammanin ruwan sama. Allah ka ba mu ruwan sama mai albarka. Wasu malamai suka ce tsoro yana nuna muku walƙiya tare da jin tsoro, amma ga mai tafiya, matafiyi. Duk matafiyin da yake kan hanya bai isa gida ba kuma yana ganin walƙiya, kaga ai zai shiga cikin tsoro ko zai shiga cikin aza, zai shiga cikin mashakka. Kalmar attama, kwanciyar hankali da tsammanin natsuwa da kwanciyar hankali ga wanda yake zaune a gida. Duk wanda ya ga walƙiya yana gida sai kaga ya daɗa shiga bargo, kuma yana tsammanin nuzulul baraka wal manfa'a, yana tsammanin saukan albarka da kuma abin da yake mai amfani. Wannan fassara ta biyu kenan. Wasu suka ce idan Allah ya saukar da walƙiya khaufan ɗin nan, akan ji tsoron saukan ruwan sama a wurin da ba wurinsa ba, ma'ana ruwan sama zai zubo ya jika wani abu. Mai kuɓewa busasshiya ya kasa kuɓewarsa a kasuwa, yana so a zo a siya, yana ganin walƙiya kaga zai ji tsoron saukar ruwan sama, saboda kada ya sauka ya jika masa abu nan ɗinsa. Mai fulawa ya kasa fulawa, mai tumaki ko awaki kai, wanda ma tumaki suna son rawan sama amma awaki ba sa son ruwa. To saukar ruwan sai ya zama shine khawf ɗin. Kun ga yadda aka canja abin ko? Attama, mutum zai je yana tsammani idan yana zaune a gidansa, yana zaune a wurinsa, irin gurin da baya jin tsoron ko da ruwan sama ya sauka zai iya cutar da shi, zai masa illa a tattare da shi. Shine al-khawf wa tama nan. Wasu malamai suka ce huwa alladhi yurikumul barqa khawfan, Allah shine yake nuna muku walƙiya ta zo muku kuna cikin tsoro. Tsoro ga wanda yake kan ruwa, kamar wanda yake cikin tsakiyar ruwa, yana tafiya a cikin jirgin ruwa, yana tafiya a cikin kwale-kwale, sai ga walalau walalau walƙiya, ga hadiri. Malam ba dole ya tsorata ba. Kana cikin jirgin ruwa, kana cikin kwale-kwale, kuma Allah ya saki ruwan sama, yaya kake gani? Kai ai akwai firgici ƙwarai da gaske. Saboda idan ruwan sama ya sauka ga wanda yake cikin kwale-kwale, abun ba daɗi, abun baya kyau. Ga iska, ga walƙiya, ga duhu, ga ruwa, ga shi yana cikin kwale-kwale. Wataƙila kwale-kwalen ma ya canja Masari, ya canja hanya. To wannan shine khaufan. Lallai waɗanda suke cikin ruwa suke tuka kwale-kwale suna jin tsoron saukar ruwa a wannan lokacin, shine khaufan ɗin. Tama'an kuma ga waɗanda suke rayuwa a nan fili ba a cikin ruwa ba. Idan mutum yana rayuwa a fili ba a ruwa ba, idan ya ga walƙiya zai ji daɗi, ai zai yi tsammanin samun ainihin wato ruwan sama, kuma daman shi ake jira. To wannan shine fassarori da malamai suka yi, duk kuma zai iya ɗauka gaba ɗaya. Wa yunshi'u sahaba thiqal, Allah shine yake farar, shine yunshi'u, Kalmar yunshi'u an sha Allahu sahabata fa nasha'at kenan. Allah shi yake faran girgije ko hadiri, kuma sai ya zo mai nauyi. As-sahab as-siqal, hadiri mai nauyi wanda in ya zo zai ta zubar da ruwa. Kaga hadirin nan sai ya awa 2 ana ruwa. Kuma shi hadiri a ida haka idan ka gan shi ba za ka iya cewa ga iya daɗe wanda zai yana ba da ruwa ba. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Cikin ƙudurar Ubangiji da kuma ikonsa shine da yake da sifar wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Tsawa tana tasbihi tare da gode masa tabaraka wa ta'ala. A nan gurin malamai suka ce wannan ar-ra'd din sunan mala'ika ne. Da yawa mafiya yawan malaman tafsiri suna cewa wato wannan tsawa ɗin nan, ar-ra'd ɗin nan sunan Ubangiji ne. Ismu malakin yasuqu sahab, mala'ikan da yake koro girgije, yake koro gajimare ko yake koro hadiri, wannan shine ake ce da shi ar-ra'adu. To wa yusabbihu ar-ra'adu bihamdihi, mala'ikan nan mai suna ar-ra'adu yana tasbihi tare da godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ƙaran tsawa da kake ji to tasbihinsa kenan. Ya salam. Idan ka ji hadiri, to wannan mala'ika ne mai suna ar-ra'adu yake yi wa Allah tasbihi. Wani abu sai Ubangiji malam. Allah ka ƙara mana tsoronka, Allah ka ƙara mana tsoronka. Wal mala'ikatu min khifati, mala'ikun Allah kuma suna yin tasbihi da jin tsoron Ubangiji. Yani tusabbihu al mala'ikatu min khifati Allah azza wa jalla wa khashyatihi. Mala'iku suna yin tasbihi tare da jin tsoron Allah. Tasbihin suna mai suna jin tsoronsa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da mala'iku a nan su ne mala'ikun da suke taimakawa arra'adu ɗin nan. Wannan babban mala'ika wanda yake tasbihi yana ana tsawa, to mala'ikun da suke taimaka masu kuma suna ta tasbihi da tsabar jin tsoron Allah. Allah ya sanya wa wannan mala'ika na arra'adu yana da mataimaka cikin mala'iku, to su kansu suna cikin jin tsoro in ya fara wannan tasbihin suka ji ƙarar hadiri kawai sai su kama tasbihi su ma don jin tsoron Allah. Kai, wato duk wanda ya wayi gari baya tsoron Ubangiji yayi asara a rayuwarsa. Duk wanda ya wayi gari yake wasa da janibin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to wallahi taɓewa ta tabbata gare shi. Babu rayuwa mai daɗi irin ka rayu kana son Allah, kana bin Allah, kana jin tsoron Allah. Idan 'yan uwana sun fahimce ni, yanzu gaba ɗaya karatunmu mun tsaya ne akan ruwan sama da hadiri da ake ji da tsawa da walƙiya. Haka ce mana wani mala'ika ne mai suna Arra'adu yana yi wa Ubangiji tasbihi ake ji wannan ƙaran. Mala'ikun da suke taimaka masa kuma wal mala'ikatu min khifati, waɗanda suke taimaka masa su ma kuma sai su rinka jin tsoro suna yi wa Allah tasbihi. Wa yursilu sawa'iqa, Allah shi yake saukar da ko yake aiko da as-sawa'iq, jam'i ne na sa'iqa. Sa'iqa shine tsawa. Al-azabul muhlik shine as-sa'iqa, azaba mai halakawa wanda take sauka tare da walƙiyar.
Malamai suka ce walƙiyar idan ta zo ta haɗu da tsawar, in ta sauka a ƙasa sai ta ƙone wuri. Ina jin wannan a aikace ana gani. Shine ake cewa ai tsawa ce ta faɗo. Idan ta sauka a guri sai ta rusa gida. Idan ta sauka a daji inda ta faɗi sai kaga ta ƙone wurin. Fayusibu biha man yasha'u. Wannan tsawa idan Allah ya saukar da ita sai ya samu wanda Allah ya ga dama. Kamar yadda ya samu wani mutum, akwai wani mutum da ake ce da shi Arbad ibn Rabi'a, shi ma tsawa ta same shi. To amma malamai suka ce ita tsawa fa tana samun musulmi da wanda ba musulmi ba. Kada a ce wai tsawa in ta sauka tana samun musulmi ne kawai, a'a, har wanda ba musulmi ba tana iya samu, ko kuma kar a ce sai wanda ba musulmi ba za ta samu, kowa da kowa. Amma malamai da ikon Allah suna cewa tsawa ba ta samun wanda yake tasbihi a lokacin da ake yin wannan tsawa ɗin yana tasbihi, to tsawa ba ta samunsa. Ka ji wani ikon Allah ko? Shi sa Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa man sami a sautar ra'adi, duk wanda ya ji ƙaran arra'ad ɗin nan, wato wannan tsawa ko kuma wannan mala'ika, ya ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Wannan ita ce addu'ar da ake yi idan an ji tsawa. Subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ar-ra'adu, mala'ika ɗin nan kenan, ar-ra'adu yake yin tasbihi da gode masa. Wannan ƙara tsawon ita ce tasbihin. Wal mala'ikatu min khifatihi, da kuma sauran mala'iku da suke yin tasbihi don jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan addu'ar ta dace da abin da ya zo a cikin aya ɗin. Abdullahi ɗan Abbas ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a ɗin kuma har tsawar ta zo ta same shi, fa alayya diyatuhu, to a zo ni zan biya diyarsa. Duk wanda ya wannan addu'ar kuma tsawar ta same shi, in dai an san yayi addu'ar nan tsawa ta same shi, to a zo ni kuma ni zan biya diyarsa. Kaga wannan yana nuna cewa idan mutum ya ji tsawa to yi wannan addu'ar, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Babu wahala. Subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Ka riƙe ta dan tsawawaki za a yi su da yawa a damana. Abdullahi bin Zubair, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, ya kasance idan ya ji ƙaran tsawa, idan yana yin hadisi yana karantar da mutane, da ya ji ratatatatata tsawa ɗin nan gaba ɗaya sai daina karanta da hadisi ɗin, sai shiru, sai ce subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifatihi. Yana cikin koyar da hadisi da ya ji tsawon nan sai ya tsaya sai wannan addu'a, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji wanda arradu yake tasbihi gare shi da gode masa da sauran mala'iku kuma da jin tsoronsa. Wannan shine abin da aka sunnanta mana ya koyan wana. Idan mutum ya ji tsawa ya ji ƙara ya yi wannan addu'a ɗin. To wannan kenan. Wa hum yujadiluna fillah wa huwa shadidul mihal fa yusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillah. Amma ku duba duk wannan bayani da aka yi, sai gashi nan suna yin jayayya da Allah. Ai suna jayayya a cikin sha'anin Ubangiji. Wannan aya ta sauka akan wani mutum mai suna Arbad ibn Rabi'a da muka faɗa, wanda ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana masa izgilanci, wa annabi ya gaya masa maganganu na izgilanci, kawai sai Allah ya saukar da tsawa take ta ƙone shi ta halakar da shi. Wai kai Muhammadu, magana ce ba ta da daɗin faɗa ma, cewa ya kai Muhammadu, wai ubangijin nan naka shi da me aka yi shi ne daga ime asalinsa? Haka wannan maganar ba ta da daɗi ƙwarai da gaske.
Shi Ubangiji nan naka daga yakutu aka yi shi, ko daga durri aka yi shi, ko daga murjani aka yi shi, ko daga zahabi aka yi shi, zinari. Yana faɗin wannan maganar sai tsawa raɓaɓaɓaɓaɓaɓa kawai sai ta halakar da shi. To shine Allah ya ce wa hum yujadiluna fillah. Sai ga waɗannan mutane bayan wannan jawabai amma suna jayayya da Allah. Wa huwa shadidul mihal. Ba sani ba ashe Allah shadidul mihali ne, mai tsananin kamu ne. Shadidul mihal, shadidul akhzi. Abdullahi dan Abbas zai ce shadidul hauli ko shadidul hiqdi inji Hassan al-Basri, ko Mujahid ya ce shadidul quwwati, wasu kuma suka ce shadidul uquba inji Abu Ubaida, ko shadidul makari. Duk ana faɗa. Kalmar al-muhal ko al-mihal a larabci daga al-mumahalatu ne. Al-mumahala ana nufin al-mumakara wal mughalaba. So wannan yana nuna mana cewa ashe duk wanda zai zo yana isgilanci da Ubangiji, ta yi Allah ya jefo masa da masifa a take, Allah ya halakar da shi. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata zato wa Ubangiji, kuma mu daina isgilanci ma addini. Yanzu kamar ruwan nan da aka ce a je a roƙi ruwa, a roƙi ruwa, mutane suna cikin wahala, ruwa ya ƙi sauka wannan shekarar, ba a samu damana da wuri ba. Mutum an ce a zo a je roƙon ruwa, sai ce da Allah ku raba mu da roƙon ruwan nan, ku ƙyale mu da Allah, za ku je ku roƙo mana shi ya zo ya addabe mu, mu rasa yadda za mu yi. Ku ƙyale shi kawai, zai zo da kansa ma, ba sai an je an ta roƙe-roƙe ba. Daga cikin mutane akwai masu faɗin wannan maganar marar daɗi. Kaga wannan akwai isgilanci wa Ubangiji. To ko a zamanin annabi ba an roƙo ba da ya addabi mutanen ba, annabi yayi hawalaina la alaina ba. Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami waz-zarabi wa butunil awdiyati wa manabiti shajar. Idan ya muku yawa ba sai ku koma ku daɗa roƙon Allah ya yaye muku shi ya tura shi daji ba. Idan ya ishe ku, ai kamar yadda ake yin addu'a Allah ya saukar da ruwa, in kuma ruwa yayi yawa ana sake koma masallacin idi kuma do a yi roƙon tsagaita ruwa. Ai duk akwai, ai addini ya tanadar da komai ai. Allah ya gyara mana halinmu. Akram kallah, sai Allah ya ce mi.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Lahu da'watul haqq. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake da da'watul haqq. Abinda ake nufi da da'watul haqq wato kira na gaskiya, da'watus sidiqi kenan. Allah shine yake da kira na gaskiya kuma shine mai kira akan gaskiya. Maganar Allah gaskiya ne, umarninsa gaskiya ne, haninsa gaskiya ne, tsawatarwarsa gaskiya ne, kwadaitarwarsa gaskiya ne, komai na Allah gaskiya ne. Lahu da'watul haqq. Ali bin Abi Talib ya ce abin da ake nufi lahu da'watul haqq, Allah shine yake da da'watul tauhid, shine mai kira, shi ya cancanta a kira a kadaita shi da bauta. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce lahu da'watul haqq ana nufin Allah shine ya cancanta a ce ashhadu an la ilaha illallah, shi kadai ake bautawa da cancanta da dacewa. Duk wanda ake wa bauta ba Allah ba, wallahi bai cancanta ba. Ad-da'watul haqq ana iya fassara ta da al-ikhlas, shine ake masa bauta da ikhlasi, shine ake yi masa bauta shi kadai ba tare da an hada shi da kowa ba. Ba a roƙon Allah ana roƙon wani, ba a yi. Ana kiran Allah ana kiran wani Allah, ba a yi, sai dai a kira shi shi kadai. Kak ku kira wani tare da Allah, kak ku roƙi wani tare da Allah, kun yi shirka in kun yi haka. Innal ladhina tad'una min dunillah Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talibu wal matlub ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Allah ya ce waɗanda kuke kira ba Allah ba, ko ƙuda ba su iya halitta ba. Ƙuda, duk wanda za a kira shi, duk wani wali ko wani shehi ko wani akramakallah ko waye, inda za a kira shi da sunan bauta, ko gausi ko ƙudubi ko watadi, ba wanda ya isa yi ƙuda, babu shi. Kuma ko da za su yi taron dangi a kai. To kaga shi Allah shi kaɗai ya kamata a kira, shi kaɗai ya kamata a yi wa bauta. Amma jiya ɗinan nake ganin wani daga cikin kasurguman malamai masu kira akan shirka a ƙasar nan ya kafa goshinsa a gindin kabarin wani malaminsa yana sujjada. Wallahi yanda ake sujjada ana kallon Ka'aba a gindin Ka'aba, haka ya je kafa goshinsa a gindin kabarin wani malaminsa yana sujjada, kuma ya koma gefe ya yi addu'a. Kuma kamar yadda ya wannan sujjadar yanzu haka ɗin nan, haka mutane suke bin sa, suke zuwa kabarinsa shi ma suke masa sujjada. An sa masa fanka da kafet da komai da ƙur'anai ma a gindin kabarin. Mutane su je su yi alwala, su shiga su yi sallah, su ba da kuma ta annabi sadaka, su fita. Shirka kenan. Ubadul qubur, masu bautar kabari. Wallazina yad'una min dunillahi, lalle waɗanda suke kira ba Allah ba, ya'buduna al-asnama min dunillah, suna bautawa gumaka ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay, ba za su amsa musu da komai ba. Ay la yujibunahum bi shay'in yuridunahu min naf'in aw daf'i dhurr, wallahi ba za su iya amsa musu da komai ba, abinda za su ba su mai amfani ko kuma su kore wani abin da zai cutar da su. Hasara ta ƙare ga wanda yake kiran wani Allah. Shi sa can nan Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la, ya ku mutane an buga misali ku saurara. Innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره. To daidai yake da nan gurin la yastajibuna lahum bi shay, in ma har za su iya amsa musu ga misali, illa ka basiti kaffaihi ila alma'i, sai dai kamar wanda ya miƙa tafinsa guda biyu haka zuwa ga ruwa, wai ruwa ne yake zuba a can, sai wani ya miƙa hannunsa yana ruwa zo, ruwa zo, ruwa taho, ruwa taho, ga can ruwan fa a can yana zuba, amma ya miƙe hannunsa liyablugha fahu, ya miƙa hannun wai ya ɗebo ruwa, ruwan nan ya zo bakinsa, yana kiran ruwa ya zo, wa ma huwa bi balighi, wallahi ruwan nan bai zai taɓa zuwa bakinsa ba. Mutumin da ya miƙe hannunsa wai yana so ya kamo ruwa, kaga dai ruwa ba za ka iya kama shi ma, misali ne ma wato mai ban ƙayi, mutum ya miƙa hannunsa kamar ga ruwa yana zuba, ka miƙa hannunka wai in ya zo sai ka damƙe shi haka, ka riƙo shi kamar yadda za ka riƙo gyaɗa, ka riƙo shi kamar yadda za ka riƙo wake, kamar yadda za ka riƙo masara, zai riƙo? Dan ka damƙo shi wai ka zo ka kawo shi bakinka, kafin ka tabo ya tsiyaye. Shine Allah ce ma huwa bi balighi. Wannan fa shine fa kiran wani Allah. Ba za ka ga komai a hannun shi ba, kuma ba abin da zai iso bakin shi. Haka wanda yake kiran gumaka, haka wanda yake bautar itace, haka wanda yake bautar rana, haka wanda yake bautar wata, haka wanda yake bautar mutane, yake bautawa waliyi ko shehi ko wani malami. Duk a ƙasar nan ana yi. Suna nan mutanen da ana musu shirka, su ake roƙo ba Allah ba.
Kuma sun gaya wa mutane in an shiga matsala a neme su, idan za a faɗi a kira su, wai su za su bayar. Har yanzu muna faɗa muna maimaita, a ƙasar nan akwai mutanen da sun kai kansu wani matsayin da daidai da alwala mutum idan zai ruwan alwalarsa bai zai bari ya zube a ƙasa ba, sai a rinka zuwa ana tattaran wannan ruwa a baho. Idan an gama sai a zo ana ƙulla shi a leda, ana raba wa mutane suna tabarruki, wai wani abu wai tabarruki, wai neman albarka. Ya wanke bakinsa da ruwan goro ya furzar, ya wanke idonsa da kwantsa ya zubar, ya face hancinsa da majina da tasono coccole ya tofo, ya wanke tafin kafarsa da faso ya karkade. A zo a kulla maka a leda a baka, kai kuma ka je ka afa, ka je ka sha, wai kana neman tabarruki, kana neman masifa dai. Ai iya bala'i a cikin wannan dottin. Shi yasa wani ya burge ni, an zo ana ba wa mutane, shi bakunta ya zo ya ga ashe karaman nan da ake faɗa lalle ana yin ta. An zo ana ba wa mutane, an kulla a leda ana ba wa wannan, yana kurɓa ana godiya ana shafa a fuska. Ana zuwa kansa sai ce shi azumi yake yi. Kaga ya huta abinsa. Ya ce a ƙara gaba yi azumi yake, inni sa'imun kenan. Kai, Allah kyauta ƙarshen mu malam. Shi yasa wallahi wajibi ne malamai su ta kiran mutane zuwa ga tauhidi, saboda gaskiya akwai waɗanda fa suna da zarmiya fa, zarmiya. A ƙasan nan fa mutum fa ya mutu fa, ya riga ya mutu fa, yana kwance kabari. Allahu alam, watakila dukan sama ake a cikin kabarin nan, wai wa sani kayan gaibu irin wannan. Amma wai sai a zo a ce wai ai an ga ya bayyana wai a jikin wani bango. Ƙwarai kuwa ai ya bayyana. A nan ƙasar Ghana ɗin nan wani abu ya faru kwanan nan. Wato wani gida ne fa fenti, irin gida ne an daɗe da yin fenti, fenti rana ta buge sai ya ɗan ɓaɓɓare. Da ya ɓaɓɓare kawai sai ɗan yi drawing misalin kamar wani malami da ake masa bauta ake liƙa hotunansa. Wallahi malam kawai sai aka kama ɗaukan hoto, mutane su suna shafan wannan ginin suna tabarruki, wai ai ga malam ya bayyana a jikin bango. Fenti ne fa. Kuma ni a garinmu na gani, na san da lokacin da aka ce ai ga malam wane nan yana nan ya bayyana a jikin bango, jama'a ku je ku ku je ku je ku je ku shaida, ku je ku nemi tabarruki da karama da albarka. Duk a ƙasar nan kwanan nan aka yi, duk bai wuce 'yan watanni ba. Sai na samu wani ɗalibi na ɗan jarida mai aiki a gidan rediyo, na ce da Allah ka je ka ɗan duba mana mu gani koya ko kuma wani abun ne ya bayyana, Allahu alamu. To shi da yake ɗan sunna ne, da ya je shi bai ga komai ba. Ya ce gashi ma ya zo yana so fa ya ga dahir ne zai kai gidan rediyo ma ya bayyana. Ana cewa gashi can ba gan shi ba, yana ta buɗe ido. Aka ce murje idonka, ya murje ya murje haka ya duba, ya ce wallahi ban gan shi. Ce gashi nan kana ganin sa? Ya ce shi ne bai gan shi. Wani ya ce tafi gaban guri, ina jin mutanen ne wahabiyawa ne waɗannan. Kai, Allah ya sawaƙi, Allah gyara mana halinmu. Shi yasa wallahi ba wanda yake morewa addini a rayuwa irin wanda ya fahimci sunna da da'awar tauhidi. Ba wani wanda zai zo ya maka 419 akan addini. Ba ruwanka da wala wala la wala wala la wala wala, babu ita a wannan da'awar. Kana nan akan yaƙini, ba wanda zai zo buga maka hankali ya kama abin da ba haka yake ba, ya rena maka hankali, ba zai taɓa yiwuwa ba. A ƙasan nan aka zo aka ce wai ga wani, wai wani wuri ne wai ruwa ke bulbulwa, wai ai Zamzam ne. Da kunne na ji wata mata tana cewa yau mu yaushe za mu zo muna wahalar neman biza, yaushe za mu zo muna biyan kuɗin jirgi muna wahala, mu kan ga Makka da Madina mu ga ruwan Zamzam. Wallahi da kunne na a rediyo ana hira da ita na ji tana faɗin wannan. Kuma a gurin ta je ta samu malamai, malamai irin nata da irin na ƙarshen zamani waɗanda suke halakar da mutane, sun ce fa lalle wannan wurin fa wani malami ne ya zo ya bayyana, kuma wannan wurin Makka ne da Madina. Kuma wallahi akaram kallah ruwan kwata ne da muka bincika ma, ruwa ne na kwata an gaya maka yake tattafiya yake zuwa yake haɗuwa a nan, ɗiba suke suna shan sabil haƙƙi, wai ruwan Zamzam ne. Wato malam iya dolancin ka, iya haukar da zaka yi, kuma iya wautar ka, iya rena maka hankali da za a yi, A ta gaya maka abubuwa na hauka kuma ƙwaƙwalwarka tana ɗauka, saboda kai kanka a goce kake, akwai wani noti da ya kwance a kanka. Ba mai abu mai daɗi irin tauhidi. Ku tsaya ku riƙe tauhidi. Illa ka ba su kaffaihi ilal ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi. Allah ya ce dai ruwa kan ba zai kai ba, ba zai isa bakinsa ba. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Roƙon da kafirai suke da kiran gumaka da wani Allah da suke yi ba komai ba ne face cikin bata ne. Za su batar da su, su halakar da su. Shine can Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftaruna. Abinda suke kirkira na ƙarya ya batar da su. Allah kiyaye mu. Na'am malam.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها.
Haka.
طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Na'am.
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا، لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Na'am.
أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. Man fis samawati wal ardi, halittun da ke cikin sammai da ƙasai, walillahi yasjudu, ga Ubangiji suke yin sujada. A nan ana nufin mala'iku da muminai gaba ɗaya. Tau'an suna yi wa, akwai masu yi wa Allah sujada tau'an cikin son rai da jin daɗi da so, tau'a wa karhan. Akwai kuma wanda a tilas a dole suke wa Allah sujada. Ana nufin munafukai da kafirai. Tau'an muminai da mala'iku, karhan munafukai da kafirai wanda suka ƙi su yi sujada wa Allah don Allah sai da aka sa musu takwabi. Wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Kalmar zilal ana nufin zilalus sajidina, inuwansu masu yin sujada ɗin, ɗau'an wa karhan ɗin suna yin sujada ga Allah, inuwoyinsu kuma suna yin sujada ga Allah ɗau'an, safiya da maraice. Imam Mujahid ya ce inuwar mumini tana yin sujada tau'an da son rai da ƙauna, dan shi muminin wa huwa ta'i, mai bin Allah ne. Inuwar kafiri ita ma tana yi wa Allah sujjada, duk da cewa kafirin baya son Allah. Shine wazilaluhum bil ghuduwi wal asali, safiya da maraice. Ma'ana idan sajadu bil ghudu aw al ashi yasjudu ma'ahu dhilluhu. Abinda ake nufi idan sajada al insanu, idan mutum ya yi sujjada da safiya, ya yi sujjada da maraice ma, to haka inuwar sama dai tana yin sujjada. Ka yi sujjada kuma dole inuwar ka ta yi sujjada ba, ko kana so ko baka so, wani abu sai Allah. Kalmar al'asal a larabci jam'i ne na al'usul. Al'usul ba al'asal ba, al'usul. Shi kuma al'usul jam'i ne na al'asilu. Al'asilu shi ne tsakanin la'asar zuwa faɗuwar rana.
Wannan lokaci daga la'asar zuwa faduwar rana shine ake ce da shi al-asil. Al-ghudu da safiya, al-asal da maraice. In Bahaushe ya ce ma maraice, abin da yake nufi yamma. Da yamma ana nufin bayan la'asar kenan har zuwa faduwar rana. Magariba tana shiga kuma ba da yamma ba ne, dare kenan. Qul man rabbus samawati wal ard, gaya musu ya Muhammadu, wai shin waye ubangijin sammai da ƙasai ɗin nan? An ce muku duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai, halittu duk suna yi wa Allah sujada. Komi. To wai waye ya halicci sammai da ƙasai ɗin? A faɗa waye ne? Ga waɗanda suke yin taurin kai ba za su yi wa Allah sujada ba. To wai waye mahaliccin sammai da ƙasai ɗin gaba ɗaya? Waye khaliquha? Waye mudabbiruha? Waye mujiduha? Waye amiruha? Wanda yake tsara ta, yake ba su umarni, kuma ya halicce su, wane ne? Fa sayaquluna Allah, ai ko kuma qulillah, kai ka ba su ansa ka ce wato Allah ne. Ai ko kafirai suna yadda Allah ne mahalicci, kuma suna yadda shine mahaliccin sammai da ƙasai. To idan sun gaya maka ya Muhammadu, kai ma ka ce ni ma na yadda ina tarayya da ko Allah ne mai wannan. To a ina ake rabuwa wajen bauta? Tunda kun yadda Allah ne yake halittan sammai da ƙasai ɗin nan, to kuma uluhiyar ita ce ba wanda ya cancanta a bauta masa in ba shi Allah ba. To a nan ake rabuwa da su. To sai su ce a'a, duk da Allah shi ya halicci waɗannan halittu gaba ɗaya, amma akwai abin da za su iya bauta ba Allah ba. Musulmi kuma sai su ce a'a, ai tunda waɗancan ba su yi halitta ba, to su kuma ba za a yi musu bauta ba. Afa man yakhluqu kamar la yakhluq? Yanzu wanda ya halitta da wanda bai halitta ba duk ɗaya ne? A'a, ba duk ɗaya ba ne ba. An ruwaito cewa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mushrikai ya gaya musu wannan magana, daga gaba ɗayan sai suka ce kai ɗin ka ba da ansa, kai ka gaya mana waye mai halittan. Kun fahimta? Tunda ai tambayansa Allah ya ce ya tambaye su, qul man rabbus samawati wal ardi, gaya musu waye ubangijin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Sai suka ce to kai ka ba da ansa, kai gaya mana waye. To shine sai manzon Allah ɗin Allah ya umarce shi ya ce ka ce Allah ne, shine qulillah, ka gaya musu yayi Allah ne. Ma'ana qul Allahu huwa rabbuha wa khaliquha wa mudabbiruha wa munshi'uha. Shi Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai, kuma shi ke gudanar da su, yake tsara su. Tabaraka wa ta'ala. Alam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wash shama'ili sujadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun. Kaga ai duk abin da ke cikin sammai da ƙasai suna yin sujada ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan me suke yin sujada? Dan su tabbatar da shine rabbuha, shine mai halittan. Tunda ko shi ya halitta ko ai shi ya kamata a yi wa sujada. To amma duhu irin na kafirci, bayan sun ce Allah ne ya halitta, amma kuma sai su zo suna yin sujada din wa wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan ya zama zalunci. Ya halitta ma sama, ya halitta ma ƙasa, saman nan ba ɗaya ba har guda bakwai, ƙasan nan ba ɗaya ba har guda bakwai, ya halicci abin da ke cikin duniya nan da ke tsakani. Kuma amma wai idan ka zo faɗuwa wai ka kira wani ba shi ba. Anya ka yi wa kanka adalci? Wai ka ce wai in kana cikin wani yanayi wai sai ka je wani ya baka magani na tsafi, na bokanci. A jiya ma surkulle. Akwai bokan da a ƙasan nan malam ana zuwa wurinsa. Duk wannan babin shirka ɗin ne. Ina gaya mana don saboda akwai mutanen da suna yin sallah amma wallahi malam sallah su ba ta da amfani gare su, saboda ba su ƙaurace wa shirka da bokanci ba. Da yawa mata suna da alaƙa da bokaye da matsafa da 'yan tsubbu. Akwai bokan da a ƙasar nan idan aka je wurinsa Na farko kana zuwa ma kafin ka yi magana ma zai ce da Allah ka kai bayani, duk an san me ya zo da kai. Kuma da ikon Allah zai karanta ma duk bukatun da ka zo da su ɗin, wallahi sai ya karanta masu dalla dalla. Kaza kake so, kaza kake so, wani ne ya maka kaza, ka zo ya maka kaza, sai ka ji ana a ƙwarai ku aka ramu kaza, ƙwarai ku, ai zancen sa kamar yankan wuƙa. To wasan matsafi ba ne, wasan yana aiki da ruhanai ba, wasan yana aiki da aljani ba. Kai ma yanzu nan idan ka kafirce, aljani zai iya zuwa ya ta ma hidima. To wannan bokan idan Allah ya zo, idan bawan Allah ya zo yana neman wani magani a wajensa, cewa yake yi, ka gama samun biyan buƙata ko Allah baya so wallahi sai ka samu. Wallahi kai ki faɗa malam. Akwai bokan da fa ake ce da shi a ƙasar nan fa gobe da nisa. Kai ka san me ma'ana gobe da nisa? Ma'ana wai in dai ka kawo masa buƙata to gobe ma ta yi nisa, yanzu yanzu ne za a biya maka. Kuma kar ka je ka ga motoci masu alfarma masu tsada da suke fakin a ƙofar gidansa, a cikin daji kuma yake. Amma wallahi dan bala'i da masifa mutane sai sun bi shi. Ka je ka ga manya-manyan mata, matan alhazai, matan yallaɓai, matan ranka ya daɗe, galibinsu ba sa zama haka sai sun nemi alaƙa da bokaye galiban. Ka ga manya-manyan mutane, duk wanda kake ganin shi ne, wallahi sai ga an jawo shi a mota, an gaya ma yana baya, a yi mai iso ya zo gurin wannan ya shashafa masa abin da zai shafa masa, ya yayyafa masa abin da zai yayyafa masa, ya masa ƙaryar da zai masa, ya dawo. Ba sa iya rayuwa ba boka malam, kawai shine zancen. Ba su yadda ba, duk wa'azin da za ka yi kawai kallon ka suke, wai a ce wai ba su da wani wanda za su riƙe a matsayin boka, ba za su yadda ba. Tsafi malam ana yin sa a ƙasar nan fiye da yadda kake tsammani. Tsafi, to akwai tsafin da ya wuce mutum ya mutu, wato mutum ya mutu gashi nan ana ganin gawa ne, a tashe shi ya taka da ƙafarsa ya tafi makabarta, ya kai kansa kabari, ya shiga ya kwanta. Gawa ce fa, a tashe ta ta miƙe, ana mata kiɗa tana rangaji, tana rangaji, tana rangaji, ta je har kabarinta ta shiga da kanta, sannan abin ne ta. Duk fa a ƙasar nan ana yi, da musulmi da wanda ba musulmi ba duk suna yi. Shi kafirci wanda ya ga dama ya ga zai iya yi, za a buɗe masa hanya. Akwai shaidanu, akwai aljanu. Shine wani ɗan uwa wani ya gayyace shi irin zuwa gurin wannan abin, sai ya ce da shi to kai kar fa ka je gurin mutanen nan fa sai ka kimtsa. Ya ce ah, ya wani kimtsi zan yi? Akwai wani abin da zan yi sama da in dafe kaina da ayatul kursiyu da addu'o'i masu ƙarfi? Ai ba wani abu ba gurin wanda zan je ai. Ya ce mu je, ba dai ɗan adam ba ne ba? Ya ce in fa ne ɗan adam ɗin ne. Suka tafi. Yaya aka yi, yaya aka yi, ya je aka tashi gawar yana kallonta. Ya ce za fa a tashi gawa za ka ganta kuma za ta yi tafiya. Ya je aka tashe ta ya ganta, ta kama yin tafiya. Malam gawan nan ba ta yi kan mutumin nan ba. Yana subhanallah walhamdulillah, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ana kiɗa gawan nan ta danno kan mutumin nan. Kaga da ya tabbata ta yi kansa, kaga da ya kimtsa tana zuwa ya danna mata wani kutuho mai ƙarfi ya make ta tukunna. Wallahi sai gawa ta faɗi, sai tsafi ya karye, sai ihu wurin taro, ihu ana ihu, waye wannan yadda ki gawan nan kuma ta faɗi, kuma ga shi yana raye. Kayya kayya, ai sai aka zo ana cewa wannan tsafinsa ya fi namu. Ba mu sirrin, ba mu maganin, ba mu abun. Ya ce ba wani sirri, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ce. Kursiyu da falaki da nasi maganin yan tsurku. To a nan ina so ku gane cewa wanda yake da raunin imani, wanda bai da ƙaƙƙarfan tauhidi, yanzu yanzu za a farauce masa imaninsa a tafi da shi akan neman mulki ko neman sarauta ko neman dukiya.
Da zarar ka fara zurubtu, kana zirga-zirga, je ka can ka dawo, je ka can ka dawo, sai a ce a'a, gwanda ka je ka rinka karɓar rataya fa, dole ka rinka zuwa ana ɗan rataya ma abubuwa. A'a, dole ka je sai an duba maka hanya. Shikenan mutum ya bar hanya. Kai alwala, kai sallah raka'a biyu, ka je gurin iyayenka ka ce su yi maka addu'a kurum, kawo hanya, Allah kiyaye hanya. Ba abin da zai same ka wallahi, sai kaddara Ubangiji. So jama'a, wajibi ne mu riƙe Allah, mu riƙe tauhidi, mu nisanci dukkan bokanci da tsafi. Me zai kai mu ya baro ba, wato zai kai mu ya baro. Shi yasa a musulunci aka ce hukuncin matsafi a sare wuyansa. Haddu sahiri darbatun bisaifi. Haddin matsafi a ɗauki takobi a sare wuyansa. Ma'ana sharrin ɗan mai tsafi, sharrinsa a bayan ƙasa ya kai ga a ɗauki takobi a sare wuyansa a huta da shi kurum. Allah ya kiyaye mana tauhidinmu. To malam, sai Allah ya ce mai kuma?
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da faɗa da yake nuna ainihin wato rububiyarsa. Wane ne mahalicin sammai da ƙasai? Ko sun baka ansa ko ba su baka ansa baka gaya musu Allah ne. To qul afattakhadhtum min dunihi awliya, gaya musu to wani ko wasu waliyan ne za ku riƙa ba Allah ba? Tunda kun yadda Allah shi shine Allah Rabbul Izza, khaliqus samawati wal ardi. To wani za ku riƙa a matsayin waliyi wanda yake saɓanin mahaliccin sammai da ƙasai, ku rinka bauta musu, ku ajiye Allah? Waɗannan wanda za ku bauta musu la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba su mallaka wa kansu amfani ko cuta. Idan ba sa iya mallakawa kuma ba sa iya amfanar wa kansu wani abu mai amfani ko cuta, to yaya ku za su iya taimaka muku a hankalce don Allah? Faqidu shay'i fala yu'tihi. Mutumin da bayi da naira 200 kuma ka zo kana cewa ya baka 400, to 200 ma bayi da ita, ya za a ya baka 400? Wanda bayi da lafiya ka ce ya maka hanyar lafiya, ko wanda yake kwance a kabari kai kana fama da ciwo, ka je ka tsuguna kana roƙonsa wai ya baka lafiya, shi fa ya ma mutu. A hankalce jama'a ku duba, a hankalce ga waɗanda suke zuwa su tsuguna gindin kabari suna a ba su haihuwa, to shi ya ma mutu ba, a mace yake shi. Ka je wurin wanda yake bai ma san me kake yi ba, baya ma jin abin da kake faɗa, ba sa ji. Walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ko da sun ji ba za su amsa muku ba. Mastajabu lakum, ba wanda zai baku labari a kiyama kuma irin Allah shine al-khabir. To wani za ku riƙe ba Allah ba, kuna bauta masa. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, gaya musu yanzu da makafo da mai gani ɗaya ne? Kamar yadda yake kafiri da musulmi ba ɗaya ba ne. Am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko kuma duhu da haske shi ma ba ɗaya ba ne. Ai za ku haɗa duhu da haske? Am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi, ko sun sanya wa Allah wato abokin shirka, abokin tarayya, suna gani yayi halitta kamar halittar Allah. Fatashabaha al-khalqu alaihim, halittan sai yayi kamanceceniya gare su. Ma abin da Allah ya halitta da abin da wani Allah ya halitta. Qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Ga ya musu Allah shine mahalicin komai kuma.
Kuma shine ƙwaya ɗaya mai rinjaye, tabaraka wa ta'ala. Saboda ƙwarewar lokaci za mu dakata anan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah rangwanta mana. Haka ku rinka jona shi direct mana, ka balle shi, ka gutsure shi, ka jona shi direct.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi alƙawarin jiya, muka ce insha Allah yau za a karanta tambayoyin da aka aiko jiya ne, saboda ba mu samu daman a karanta su ba jiya ne. Mai tambaya na farko ce, da fatan malam ya wuni lafiya. Ya ce malam maharbi ne shi, sai je naɗa tarko a daji don ya kama wata dabba. Sai naɗa tarkon da bismillah. To da ya zo kuma sai samu tarkon ya kama wata dabba kuma ta mutu. To malam, ya halatta ya ci wannan dabba saboda ya bismillah naɗin tarkon?
To ni dai abin da na sani, abin da aka halatta maka ko ya kama idan ya mutu ko bai gama mutuwa ba ka ƙarasa shi, shine kare, alkalbul mu'allam, karen da aka yi training.